Kenan ya yi kama da wannan abin da na kawo tarihi na shekaran jiya a cikin laccata ta National Conference. National Conference ya kamata a yi shi tun 1914 a Najeriya, da aka haɗa kudu da arewa. In an haɗe, to kuma sai a zo a ce, to haɗuwar a yaya za ta gudana? To in ba a bayyana sharuɗa da ƙa'idojin gudanuwa ba ko, to za a zo za a yi ta samun conflict. In ba haka ba kuma za a rabu dutse hannun riga. Najeriya ta arewa da Najeriya ta kudu ba haɗewa te ba, shine na gaya muku kuskuren farko kenan. Amerika kuwa haɗewa ta yi. Kowa ya zo ne ya ce, to na ji ana so a haɗu, za a karɓe ni? Sai aka ce taho, taho, taho. Sai Rasha ta tallan jihar Alaska. To wannan jihar tana kusa da ku, kuma ita ce jiha ma mafi girma, ga ta kuma kusa da ku. Yaya kuna son ta ku United States da kuke haɗuwa, mu siyar muku da ita? Siyarwa da United States jihar Alaska aka yi siyarwa, kamar yanzu a ce jihar Cross River, shin za ta fada Cameroon ne ko kuwa? To ɓangaren Cameroon ne, amma ya fi kusa da Najeriya. Sai a ce to shikenan, madadin ai rikici, to yanzu Najeriya za ta siye ta. Mutanen ƙasar su kuma suka yadda. To kuskuren farko da ya faru a Najeriya shine haɗa mu aka yi da ƙarfin tsiya. Da ƙarfin tsiya aka haɗa mu. Ba mai kama da juna ba ta kusa ko ta nesa. Mun fi kusa da makwabtanmu ko ina. Mu yanzu nan arewa mun fi kama da Nijar. To da za a adalci, da Nijar aka haɗe mu. To amma sai a gane in aka haɗe mu da Nijar, akwai bala'o'i da waɗannan arnan za su fuskanta, saboda Nijar tintini suna da system, nan ma suna da system. To ma'ana waɗannan na da kan gado, waɗannan na da kan gado, sai ka haɗe su, kuma dama suna da alaƙa. To amma rabawa farko da aka yi, sai aka ba waɗannan Faransa, waɗannan aka ba Ingila. Na haka tun a communication sai aka raba mu. Yanzu aka bugo maka waya daga Nijar, don Allah muna so mu kawo yaranmu makaranta, in ka ce to firamare ne suka yi koko wace iri, sai ce maka, sai faɗi sunan abin da Faransanci, sai ka ce baka gane ba. Sai ya rikice, kai baka rikice, ya ce maka école, ya ce maka, ya ta kawo maka, shi kenan sai ka ce ka nemo wanda kuke ba wanda yake ji. Duk wanda ya zo ma haka zai kai ma an ka tashi sai ka ce secondary, sai a rasa ka kasa me ake nufi da jami'a, me ake nufi. An raba ku, ba kwa fahimtar juna. Ɗaya kenan. To sai aka jawo mu da ƙarfin tsiya, sai aka zo aka haɗa mu. Ga River Niger ya raba mu, amma da ƙarfin tsiya Nijar ba abin da ya haɗa, ba abin da ya raba mu, ko Sahara ba ta raba, ko kwalta ba ta raba mu ba, irin mu ɗaya. Tafi Maigatari ka gani, da mashin za ka shiga ka gani, ba abin da ya raba ƙasar. Sai suka raba mu, sannan suka haifar mana da ƙiyayya a tsakaninmu. Shi yasa a lokacin Gawo Filinge waccan waƙa, Najeriya da Nijar daidai suke, har ya kawo relationship na waliyai, duk da ƙarya ne wannan waliyai da Shehu Dan Fodiyo da Shehu wane ne suna ganawa, ƙarya ne wannan, amma dai muhallin shahid daidai ake. To da aka zo aka haɗa mu da ƙarfin tsiya, kun ji kuskuren farko. Ba a haɗa ƙasashe biyu da ƙarfin tsiya, ba za su taɓa zama lafiya ba. Don haka wannan kuskuren na farko da aka yi ko, to sai ya haifar da kuma sauran kurakurai. Tunda da ƙarfin tsiya aka haɗa mu, to za a kira taro, kai za ka zo, shi zai zo, shikenan sai aka manta da wannan matsalar, sai aka ci gaba. Amma ya kamata ran gini ran zane, ana haɗewa ko nan gidana ne nan gidanka, sai muka ce mu haɗe mu cire katangan nan. To sai a zo a ce to shikenan, yanzu ya za a yi da ƙofar gida? To kaga wannan zaman da muke ko, to shine national conference. Za mu bar ƙofar gida biyu ne ko kuwa za mu bar guda ɗaya ne? Yaya masai za ta kasance? Domin yanzu da aka cire wannan katangar, sai zama masan gidana ta yi kusa da rijiyar gidanka kenan. Amma da da yake gidaje ne daban-daban, ba wanda ya lura. To sannan ya za a rinka cefanen gidan? Ƙarfe nawa za a rinka rufe gidan? Yaya tsari? Ni yan uwana sun zo duka suke shigowa, to yaya kai kuma? To sai a samar da wata yarjejeniya. To wannan yarjejeniyar sai a ɗauke ta, sai a kai ta majalisar dokoki ta ƙasa, sai ta mai da ita doka.
Sai a kai wa shugaban ƙasa, sai gazetting, sai sa hannu. To shikenan, ta zama abin da ake kira constitution. Haka ake yi. Duk ba a yi wannan ba. Saboda haka dole sai an yi reflecting history, what happened in our history, yaya ne aka zo ga haka. Sannan present constitution na ƙasar, sojoji suka rubuta shi a lokacin da suke mulki suka rubuta shi. Shine constitution ne na 99. Aka ce ai an yi review din shi lokaci kaza. Ka je ka duba mutanen da suka yi review din shi, daga cikinsu akwai suwa ne, akwai suwa ne, akwai suwa ne, akwai suwa ne. Sai ka ga sun wakilci mutane. Sannan aka tashi tafiya constitutional conference din, kamar yadda na ce, ko menene conference, national conference din, za a dubi wakilci. Kowa sai ya samu wakilci, ba za a sa siyasa ba. Amma yanzu a gwamnatin Goodluck tana ɗauko, oke, wane a Kaduna ba ɗan adawa ba ne, to ya zo. Saboda ana duba in ya zo zai faɗi abin da dama ake so, kuma ana ganin wannan zai ba shi dama kuɗin da zai samu zai koma ya ƙara ƙarfi su yake wa aiki. Amma ba haka ba, sanda aka zo za a constitution, menene wancan conference din, na gaya muku, aka ɗauko Muhammadu bin Usman, aka ba da sunan shi, aka duba duk criteria da ake buƙata kaf, Muhammadu bin Usman ya cika. Har aka ɗauko wata shegantaka, sai aka ce amma ba ɗan jihar ba ne, ɗan Nasarawa ne, ya zai je wakilci mutanen Kano? Sai da wani ya ce eh, amma ai ya zauna a Kano gwargwadon zaman da ya isa ya fito takara, sannan ya haye, amma yana da PhD ne a history. Amma dole aka yi disqualify nashi saboda me? Ana ganin in ya jefa zai faɗi iya abin da mutanen shi suke buƙata ne, ba zai zo ya faɗi mene. Wancan dattijo kuma da nake gaya muku, Umar Dikko ne. Na haɗu da Umar Dikko, to ranka ya daɗe, za ku je ku wakilce mu. Yanzu irin mu zage-zage, masu kaza, masu kaza, masu kaza, masu kaza, ranka ya daɗe, me ka rubuta ka kawo mana mu 'ya'yanku mu zo mu duba mu ga menene za mu ƙara ba da shawara. Me ce min? Sai ce min bantan uban nan. Wallahi ce bantan uban ne. Ce wallahi shi yanzu ne ma ya tuna ya kamata ya haka. Kuma yaushe za a yi conference ɗin nan? Da kwana 3 ne ko 4 a Kaduna maka haɗuwa daidai kwanar Government House. Zai yi wannan anguwa da suke, menene ake kiranta, wannan anguwar su Muhammad Abdullahi As-Salafi ɗin nan da ya zauna da. Ba Tudun Wada ba, ai Tudun Wada ita ce Badiko, daidai kwanan nan ta Badiko, a nan ne muka haɗu, a nan ne muka tsaya muka yi wannan maganar. Shi ya je wakilce mu a Zaria. Kaji bai shirya takarda ko ƙwaya ɗaya ba, zuwa ya zauna kawai irin wa'azin ƙasa. Ka san wa'azin ƙasa, tafiya za ka yi ka zauna, abin da ka ji wani ya yi sai ka yi linking daga nan, ba paper presentation ba. Kai, Allahu akbar. Allah ya ji kanmu a Najeriya malam, mun yi losing alƙibla ne gaba ɗaya malam.